Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu wata gagarumar nasara, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji cikakkun rahotannin a dangane da al'amuran da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da irin wannan gagarumar nasarar da dakarun sojojin ƙasar Nijar suka samu a halin yanzu, wanda shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen horar da dakarun sojojin wajen ganin cewa sun kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da kuma talakawan cikinta. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za ka saurari labaran nan ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. A dangane da yadda za ka ji dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun samu wata gagarumar nasara, wanda a yanzu haka mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar suna farin ciki da wannan gagarumar nasarar da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suka samu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna bayyana ra'ayinsu dangane da yadda shugaban ƙasa shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake kula da irin haikar da yake cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, yake ba wa komai muhimmanci wajen ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta samu ci gaba, domin kuwa ko'ina yana taɓawa domin ganin cewa an gyara ko'ina. Sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar a yanzu haka sun samu wata gagarumar nasara, kamar yadda a yanzu haka ga wannan cikakken rahoton, domin za ka yi farin ciki idan ka ji wannan labaran a dangane da kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne. Ko kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, za ka yi farin ciki ka yaba wa sojojin ƙasar Nijar ɗin bisa wannan namiji ƙoƙarin da suka yi. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Musoma da gidauniyar ceton ƙasa, inda a ranar yau ɗin nan Litinin, kamar yadda aka saba, 'yan ƙasa na ci gaba da yin tururuwa zuwa ga cibiyar gidauniyar domin mika gudunmuwarsu, wacce kamar yadda kuka sani ake gudanar da ayyuka da dama na ƙaruwar al'umma da kuma ginin ƙasa da su. Waɗanda suka ba da gudunmuwar a ranar yau ɗin nan sun yi tsokaci kamar haka.
Na Commission National da sun ka jagorancin taron da aka yi na ƙasa, shi ne duka commission king, shi ne a jagoranmu Dr. Gingarai Sarkin Sindar, to kuma shi ne jagoran tahiyar tamu ta commission. Da sunan kowa da kowa ya kawo commission ya kawo gudunmawa ta miliyan 1. Saboda mi? Saboda a tashi a yi aikin ƙasa, kuma kan kowa shiga ƙarancin abin da ya yi ƙarfi. Duk abin da ka yi ƙari 'yan ƙasa ya haɗe da babban murya ya kira 'yan ƙasa duka daga ayar hagin gimi daga ha'ifiron duk wanda da wani abu wani ƙoƙari zai iya yi da taimakon ƙasa, saboda sojoji masu zuwa fama akwai iyalai su sun rasu, akwai iyalai, akwai bukatoci da yawa na ta yadda aikin ƙasa. Dan shi ya ce to da babban murya 'yan ƙasa kowa, mace, namiji da yaro da babba, kowa ya ƙoƙari abin da aka gare ya kawo shi wannan gidauniya ta samu ta yi a samu ai wani aikin a zo a gani da shi, saboda ceton ƙasar nan kuma aikin ƙasa ne, zancen ƙasa ne, kuma labusan nino.
To masha Allah, sanin kowa ne cewa da wannan gidauniya da aka yi gidauniya ce ta mu ta 'yan ƙasa don mu gudu tare mu tsira da kanmu. Sanin kowa ne cewa da alƙawalin da shugaban ƙasarmu da ke jagorar ƙasa ga shugaban CNSP Abdurrahman Tchiani ya tada mutane daga kwana, ya gaya ma 'yan Nijar cewa da mu gama kamar ƙarfi saboda wannan tahiya ta mutuncin kanmu sa daraja kanmu ce. Ba ka zama mai mutunci mai daraja sai ka yarda da kanka, sai ka dogara da kanka. Dan shi yasa wannan gidauniya ita ce madogaran mu. Mu 'yan Nijar, duk abin da ka san kana iya kawowa, in kuɗi ne, in abinci ne, duk abubuwan da ka san ka yi ƙarfin kana iya kawowa, in ka kashi a wannan fon ɗin, su sun san wace hanya za su sa a yi amfani da su saboda mu gudu tare mu tsira tare, kan mu meƙa ma wani hannu, kan wani ya ba mu dan gobe kai ya ce mu yi kaza kan mu yi kaza. Dan shi yasa aka yi wannan gidauniya. Kenan gidauniyar nan tana zamne. Waɗanda suka yi tsammanin cewa da an tsaida amsa, a'a, ba a tsaida ba. Yanzu ma tahiyar take. Sanin kowa ne cewa da mun ɗauki alƙawalin cewa da sai mun kai Nijar ƙololuwa ko kuma mu kai tutan Nijar sama. Kenan ya za a yi? Mu 'yan Nijar mu ne za mu dogara da kanmu, mu taimaki junanmu. Dangance da wannan ne aka yi wannan gidauniya. Kenan duk wanda ya kawo, in yana da hali yana iya ƙara kawo, wanda bai kawo ba kuma kai ya yi tsammanin ya makara, a'a. Kuma kyautar ba ta da yawa, ba ta da kaɗan. Duk a lokacin da Allah ya hore maka, in ka zo zaka zuba a gidauniya, kuma ka sa a kanka cewa da ka taimaki kanka da kanka ne saboda ka taimaki ƙasar ka ne. Wanda bai iya zawa, akwai layi ko kuma in ce lambobin waya da aka ba da, wanda duk inda kake a faɗin duniya zaka iya aiki akan lambobin nan, ko kuma zaka yi kira akan wayoyin nan a maka bayanin yadda zaka yi kai ma ka tsoma hannunka cikin wannan tahiya da ake a cikin wannan gidauniya. Dangance da wannan ne matanmu na Emsa Sando na Gegime suka aiko kuɗin su, suka ce su ma wannan tahiyar dole a yi ta tare da su. Yanzu ne suka fara, kuma insha Allahu muna roƙo ga Allah ya ba ma dukkan wani ɗan Nijar, mace, namiji, yaro ko babba, izini da ƙoƙarin kuma da kuzarin shi ma ya kawo tashi gudunmawa cikin wannan tahiya, saboda gidauniyar ga tamu ce, tamu ce kuma kanmu muke ma. 25 da dala 100 suka kawo.
A wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa a safiyar yau ɗin Litinin ne gwamnan jihar Diffa General Ibrahim Bagadoma ya yi tattaki zuwa garin Shatima Wangu, inda 'yan ta'adda suka kai hari a ranar jiya. Gwamnan ya je ne domin ƙarfafa gwiwar jami'an tsaron ƙasa waɗanda suka fama da su, suka ja daga a kansu kuma suka ci nasara a waɗannan 'yan ta'adda. Gwamnan ya yi amfani da waɗannan kalamai domin jinjina ma jami'an tsaron namu kamar haka.
Mun zo nan wurin don saboda abin da ya faru na baƙin ciki. Tun da sassafe mun samu labarin abubuwan da suka faru a nan wurin. Wannan 'yan bindiga daɗi, 'yan ta'adda da ba su gane ba abin nihi, har yanzu suna cikin jahilci da ta'addanci. Sun yi sabko sun kawo mana hari. Shi ya sa muka yi sabko muka zo nan wurin don mu gane ku kuma mu jinjina muku irin da ƙoƙarin da kuka yi. Yanda suka yi niyya su yi kace-kace da wannan position ƙin ne. To amma ku kuzarin da kuka sa suka tarro ku a tsaye a shirye, ba su samu yadda suke so ba. Kuma insha Allahu ba za su samu yadda suke so ba. Don haka muka gani ya kamata mu zo mu kawo muku jinjinawar shugaban ƙasa da Prime Minister da mambobin gwamnati gaba ɗaya cewa abin da kuka yi ya yi daidai, kuma Allah saka muku da alheri. Yau shekara ya hi 10 da wannan mutane suke nan suna yaƙanmu ba gaira ba dalili, ba tare da mun ci wani zarafinsu ba. To, jiya ba mu kasa ba.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, Dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna bayyana ra'ayinsu game da yadda suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a yanzu haka ta samu shugaban ƙasa na gari wanda zai kula da lamuranta na yau da kullum. Kuma mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, bisa yadda duk wanda yake bibiyar al'amuran ƙasar Jamhuriyar Nijar ya san yadda ƙasar take a yanzu haka. Haka zalika kuma ya san yadda ƙasar take a shekarun baya a lokacin da ake mulkin farar hula. A yanzu haka mutane da yawa sun bayyana irin ci gaban da aka samu a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, kuma ba don komai ba ne ba illa juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wanda idan ba za ka manta ba mai sauraro, a lokacin da aka yi juyin mulki a ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san ka san mutane da yawa sun fito sun bayyana cewa ba su ji daɗin juyin mulkin da aka yi ba, sakamakon yadda wasu da yawa suke ta bayyana cewa ƙasar za ta zamto koma baya a kodayaushe. Sai ga shi kuma a halin yanzu ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ƙara samun ci gaba take a kodayaushe, wanda mutane da yawa suke alfahari da haka. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro na san cewa dole za ka bayyana ra'ayinka a kan haka, duba da irin yadda mutane da yawa suke ta bayyana ra'ayinsu game da al'amuran da suke wakana a halin yanzu dangane da lamarin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Muna fatan Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba a ƙasashenmu gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wannan nasarar da dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin suka samu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon a dangane da wannan lamarin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.